Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gaskiyar Lamari kashi na 15. Munira suna isa gida da hoton Muniba ta fara cin karo, hakan ya sa da gudu ta isa ta rungume hoton haɗi da sakin kuka. "Ba ni bace sister, ba ni bace, ke kin sani ko a mafarki ba zan iya kashe ki ba kawai akan soyayyar ɗa namiji, ko kaɗan hakan yana nufin zamantowa, ko da hakan yana nufin zamantowa ajalina." Cikin ƙarfin hali Mami ta ƙarasa ta ja ta jikinta. "Ki yi haƙuri, mu ɗin ma idanuwanmu ne suka rufe har muka gaza gano gaskiyar lamari. Ki yi mata addu'a, duk da ita kam ta dace matuƙa da gaske, cikakkiyar 'yar aljanna ce insha Allahu." Momi ta faɗa tana hawaye. A hankali Muniba ta zare jikinta ta ƙurawa Mami ido. Sam bata ji tsanarta ba, duk da irin hasashen da ta dinga yi a baya a kanta na ita ta kashe 'yar uwarta. Tabbas ta yarda soyayyar iyaye daban take a zukatan 'ya'yansu. Murmushi ta yi, ta tabbata da wani ne ya aikata mata abin da Mamin ta yi mata, babu abin da zai hana yin shari'a da shi. Murmushi ta saki ta saka hannu tana share wa Mamin hawaye, tausayin Mamin ma take ji. Allah ne kaɗai ya san zafin da take ji a zuciyarta na rashin ɗiyarta. Mami ta riƙe hannunta tana murmushi kafin ita ma ta saka hannunta tana share wa ɗiyar tata hawaye. Al'amarin Ammar kuwa, bayan isarsa gidansa, gaba ɗaya mutuwar Muniba a lokacin sabuwa ta dawo masa, musamman da ya tuna shi ne sanadi. Da wani ido zai kalli Munira da ya dinga tuhumarta da laifin kisan 'yar uwarta ƙiri-ƙiri? Tabbas ya san shi mai laifi ne a wajen Munira, ya kuma tabbatar samun yafiya a wajenta abu ne mai matuƙar wahala. Shi kansa ba zai iya dubanta ya ce ta yafe masa ba, to ta ina ma zai iya? Ya runtse idonsa, wasu zafafan hawaye suna sake zubo masa. Tabbas kamata ya haɗe kayansa ya bar garin zuwa lokacin da komai zai lafa. Hakan shi ne shawarar da zuciyarsa ta bashi, ya yi kuma na'am da hakan 100%. Ba tare da sanin kowa ba ya haɗa kayansa ya tafi Abuja har zuwa lokacin da zai samu biza ta fita ƙasar waje. Hakan shi ne abin da yake ganin ya fi masa. Agogon bango ya buga ƙarfe 4 daidai, lokacin Ammar ya bar garin zuwa garin Abuja. Tsakiyar dare Munira sam ta kasa barci, ganin abin take tamkar almara. Wai da gaske ta yi rashin Diddinta mai son farin cikinta, ko da ita za ta rasa nata. Da zarar ta lumshe idonta Muniba take gani tana sakar mata ƙayataccen murmushi cikin sanyin hali da managarciyar fuska. Kwanansu 2 da baro kotu, amma har yanzu ta kasa komawa normal kamar yadda take a da. Munira karaɗi mai kazar-kazar, amma ta koma shiru, kullum a cikin tunani, har hakan ya fara tashin hankali. Gudu take yi kada ta yi biyu babu, sanin zuciyarta tana da matsala. Hakan ya sa da yamma bayan Mami ta gama girkin abinci Abba, duk da har a wannan lokacin fushi take da Abban Munira, hakan bai hana ta ƙoƙarin faranta masa ba, saboda ta ji maganar magabatanta ta dawo gidan. Gamawarta ke da wuya ta isa ɗakin Muniran, inda ta tarar da ita a tsakiyar ɗaki ta barbaza hoton Muniba tana kallo tana hawaye. Wani tun suna yara, wani da girmansu, wani kuwa na bikin Muniban ne. Tabbas mutuwa da tana shawara da bata ɗauki mata 'yar uwarta tilo ba. A hankali ta furta, "Mutuwa baki yi ba, tabbas an ɗora mana gadon wahala da bala'i, me za a yi da mutuwa? Tabbas da ana ganin ta babu abin da zai hana ta yaƙe ta." Mami ce ta dafa ta daga zuzzurfan tunanin da take. A firgice ta dubi Mamin ganin yadda take girgiza kai tana tattara hotunan. Ta lura sarai idan ba kwashe su ta yi ba, Munira ba za ta samu nutsuwa ba matuƙar tana ganin su. Gaba ɗaya ta haɗa hotunan haɗi da jifan Munira kallon tausayi. Babu abu mai soyuwa a wajen mamaci da ya wuce addu'a. Muniba ta riga ta mutu, ki ci gaba da yi mata addu'a, Allah ya sa tana aljanna. Munira ta sa yatsa tana share hawayen da yake kwance akan fuskarta. A hankali ta furta, "Amin." Mami ta ja ajiyar zuciya, "Ki tashi mu tafi falo, ba na son zaman kaɗaicin nan da kike." Ba ta son yi mata musu, hakan ya sa ta miƙe ta bi ta jiki babu ƙwari. A falo ta ga abbansu a kwance, yana ganin ta ya saki murmushi ya fito ta da hannu, "Zo nan Munira." Ta ƙarasa wajensa, fruit salad ɗin da yake sha ya turo mata. "Maza ki sha kin ji 'yar albarka." Ɗan turo baki ta yi, da sauri ya ce, "Please ki sha Munira, kada ki ce min kin ƙoshi don ba ki ga ramar da kika yi ba." Tausayin iyayenta ya ɗarsu a zuciyarta, ta san tsoro suke kada ita ma su rasa ta, alhali ita ɗaya ce jal. Hakan ya sa ta ja tebur ɗin ta fara cin salad fruit ɗin, ba don ya yi mata daɗi ba sai don son ta kwantar musu da hankali. Gaba ɗaya idonsu yana kanta har sai da suka ga ta sha da yawa, sannan a hankali ta tura kwanon cikin furta, "Alhamdulillahi hamdan kasiran."
Abba ya saki murmushi haɗi da faɗin, ko ke fa, yanzu sai ki fara shirin komawa makaranta gobe, ki fuskanci abin da yake gabanki na karatu. Ki rage yawan tunani Muniba, Allah ki rage yawan tunanin Muniba, Allah da ya karɓi abinsa ya fi mu son ta, ko da wasa ba ta buƙatar koke-koken da kike yi mata. Allah ya yi miki albarka. Cikin wata irin kasalalliyar murya ta furta amin. Tana tunanin anya ma idan ta koma makarantar za ta iya aikata wani abin arziki, duk da son da take da karatu, musamman a fannin da take karanta na mass communication. Abba ya zaro kuɗi 100,000 cif ya miƙa mata. Ta ɗago da neman ƙarin bayani. Naki ne, ki je ki yi sayayyan cosmetic. Aisha za ta dawo gidan nan anjima, only just because of you na roƙi iyayenta ta dawo, sai ku je tare, ga nata kuɗin ki bata. Ya zaro 50,000 ya miƙa mata, a hankali ta miƙa hannu ta karɓa haɗi da furta "Thank you, Daddy." Ya miƙe yana faɗin, Mami, bara na je, yau ba zan dawo da wuri ba don zan shiga busy, so a lura min da Munira please, kada a bar ta da tunani. Mami ta ɗaga kai, insha Allahu Abba. Daga haka ta raka shi har bakin moto, tana dawowa ta tarar da Munira tana kallon wani India season film a tashar Zee World. Hakan ya sa ita ma ta zauna, jefi-jefi tana taya ta hira, duk da ba sosai Muniran ta saki jiki ba, amma za a iya cewa alhamdulillahi ya fi lokutan baya. Da kanta ta shiga kicin a yammacin ranar ta fara shirya musu dinner, duka a ƙoƙarinta na son nuna wa iyayenta komai ya fara tafiya daga zuciyarta. Mutum ɗaya ne take ganin ba za ta sake dubansa da idon rahama ba, wato Ammar. Ko sunansa ba sosai ta fiye son ambata ba, duk da a dalilin abubuwan da ya yi mata sosai take jin zafin ƙiyayyarsa. Sai kuma a yanzu ta tabbatar so yana zama ƙi a wani ɓangaren. Tuwon semovita ta yi miyar agushi, tana yi tana tunanin rayuwarsu ta baya da Muniba. Idan suna girki tare yadda take takura ta da zolaya, lokuta da dama sai ta yi mata murmushi. Ko haushi ta bata, iyakacin hukuncin da take yi mata shine dungure mata kai ko ta ja karan hancin ta ce mata mai hancin karas. Wani baƙin ciki ya takure ta, musamman da ta tuna shi kenan a rayuwa ba za ta sake ganin Muniba ba sai dai a mafarki ko hoto, kamar yadda kowa yake mutuwa baya dawowa. Take a wajen jikinta ya yi sanyi, ta sake jin tsoron Allah a zuciyarta. Tabbas ikon Allah mai girma ne, girman da baya kwatantuwa ko ya rubutu. Girman Allah ya wuce duk misali ko mizani da ma'auni zai iya aunawa. Al'azizu kenan, sarki mai girma. Daga cikin kicin Momi ta fito hannunta ɗauke da butar shayi. Mace hakima kenan, fuskar ta fal da annuri ta isa gaban Alhaji Mansur. Murmushi ya sakar mata haɗi da karɓe butar gahawar. Masha Allah, ya furta yana sake sakar mata murmushi. Sai bayan da ta zauna ta janyo tire ɗin ta fara zuba masa gahawar a cikin wani cup mai matuƙar. Da hannunsa ya karɓa ya haɗa da hannunta ya kai bakinsa yana furta, idanunsa a kanta yake kashe ta da ido. Momin ma tattausan murmushi take sakar masa. Tabbas soyayya ba ta tsufa sai dai masoya su tsufa, ba kamar yadda Bahaushe ya jahilci lamarin ba. Wasu da zaran an yi aure mace ta tare har ta kai ga ta haihu, to fa daga sannan komai yake canjawa tamkar ba auren soyayya ba. Kalmar da Bahaushe yake cewa an ci moriyar ganga. Sai ka fara jin miji yana cewa ban da ƙaddara ban san dalilin da ya sa na aure ki ba, ita kuma ta fara cewa zaman haƙuri nake da kai. Duk fa sun mance wancan zazzafar soyayyar da aka yi a baya ta in ba ke ba sai rijiya, ke kaɗai ce tauraruwata. Ko me yake jawo haka? Ni dai 'yar mutan Makwarari na ce laifin a wajen mata yake, duk da su ma mazan akwai maza akwai muna maza waɗanda sam ba su da ilimin zamantakewar aure, masu mayar da mace tamkar baiwa don kawai ka biya sadakinta ka aure ta sai kai wawa, je ka bibiyi tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka ga yadda yake tafiyar da al'amarin gidansa cikin matuƙar tarairaya da nuna tausayi da zazzafar soyayya da sam babu son rai a cikinta. Sai kai da ba kowan kowa ba, igiyar shanya da za ka ce za ka ɗau girman kai ka ɗora wa kanka ka mayar da mace tamkar jaka. Abin da kake tsinana mata kullum fuska kamar kumurci, sai dare ya yi a ji kana 'yan murya. Idan ka isa ka yi rayuwarka kai kaɗai ba tare da mace ba mu ga idan za ka iya. Ashe kuwa mace ba abar banzatarwa ba ce, abar tattali ce kuma sarauniya, wallahi ko an ƙi ko an so. Ke kuma wawiya doluwa gaula shashasha, na dawo gare ki, a haka kike so ya so ki jiki daƙal-daƙal. Dawo gare ki, a haka kike so ya so ki jiki daƙal-daƙal, hammata duk wari, ƙafa kaushi, baki san yadda za ki gyara kanki ba, in and out, kullum cikin ƙazanta, gidanki daƙal-daƙal, ke kenan a yawon maƙota, Kwaso rahoto, abincin arziki baki iya ba, sai aukin rage kuɗin cefane a samu na zubin adashi da kuɗin haram. Don wallahi duk mace mai rage kuɗin cefane ta tabbatar wuta take ci. Shashasha, baki san komai ba sai zancen siyan anko. Zage ki nemi na kanki, shi kansa mijin ko shi ne Ƙaruna sarkin arziki ba sosai yake son bani bani ba. In so samu ne ki nemi naki. Maza ki nemi sana'a ko da kayan ƙwalam ne na yara ya fi ki zauna kina jiran kullum miji ya miƙo miki kamar wata almajira. Da an yi magana ki ce baya miki adalci. Ba duk buƙatunki yake biya miki ba, ki ji mutuwar banza. Ke adalcin kike masa da zaki jira kuɗin da zaki gyara kanki sai ya baki? Jita kuma wai a haka ake neman zama sarauniya a wajen miji, da jiki daƙal-daƙal, yara kaca-kaca, abinci kamar an wanke kai, sai an yi miki kishiya 'yar gayu ido ya raina fata, da an yi magana ki ce baya koyi da sunnar Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke koyi kike da matan Annabin? Wallahi mata mu gyara, ba fa ƙarya ba ne, tabbas aljannar mu tana ƙarƙashin ƙafafun mazaje, komai mugun halinsa kuwa. Ubangiji ya sa mu dace. Faɗakarwa ce kaɗai daga bakin 'yar mutan Makwarari, ba cin fuska ko cin mutunci ba. Sai da ya kurɓi gahawar ya saki ajiyar zuciya bayan ya lumshe ido ya matsa hannunta cikin nasa. Wai wa ya koya miki haɗa shayi ne matas? Filo ta ɗauka ta saka masa waigi tana dariya, shi ma murmushi ya yi kafin ya mayar da fuskarsa gare ta. Madam, kwana biyun nan duk ban ga Ammar ba. Momi ta ɗan saki ajiyar zuciya, ita ɗin ma abin da yake ranta kenan, kawaici ne ya hana ta nunawa. Ni kaina yallaɓai ban san ina Ammar yake ba, kuma na tambayi Dijama ta tabbatar min tun bayan da ta gan shi a kotu bai sake zuwa gidansu ba. Alhaji Mansur ya shafa sumarsa, kada abin da yake zargi ya tabbata, kada Ammar ya yi fushi ya guje su. Cikin muryarsa ya ce, to Allah ya kyauta, don jiya na je gidansa mai gadinsa ya sanar min tun ranar Laraba da aka fito daga kotu ya ba shi kuɗi masu yawa ya ce masa zai yi balaguro, ya yi tafiya, idan ya dawo zai neme shi, bai sake ganinsa a gidan ba. Momi ta yi shiru cikin jimami, da alamar jimamin al'amarin take. Ina Ammar ya je to? Ta kira wayan shi ya fi sau tarin masaƙi amma ba ta shiga. Ƙwalla ta za ta zubo mata ta yi saurin gogewa don ba ta son Alhajin ya ankara da halin da take ciki, yanzun nan zai tashi hankalinsa. Sam baya son ya ga damuwarta tun lokutan baya har zuwa yanzu da suka manyanta. Ji ta yi Alhaji Mansur ɗin yana faɗin, Ammar ba yaro ba ne, ba zai ɓata ba madam, kada wannan ya tashi hankalinki. Daga kai kawai ta yi tana ma ta share zancen gefe don ko kaɗan ba ta son ta ga mijinta cikin damuwa, balle ita da kanta ta ɓata masa. Wannan shi ne tushen dawwamar zaman lafiya a tarihin aurensu har ake kwatance da aurensu. Cikin tsakiyar dare Ammar zaune a saman gidansa da ke Abuja, iska tana kaɗa shi, tunani ya cunkushe masa zuciya. Tun faruwar al'amarin har yanzu bai samu sauƙi cikin zuciyarsa ba. A hankali yake sosa kansa da biro yana sake jaddada tunanin rashin Muniba a rayuwarsa. Matar da ta nuna masa so da zuciyarta da gangar jikinta, ta kuma bayyana shi a zahiri a aikace ta hanyar jajircewa wajen aikata abin da zai faranta masa ko da ita zai baƙanta mata. Mai sanyin hali ƙwarai, mara hayaniya da yawan magana, babu abin da yake sa ta cikin zancen mutane matuƙar bai shafe ta ba, balle ta danganta kanta a cikin 'yan gulma da munafunci. Kullum fuskarta ɗauke da ƙayataccen murmushi mai sanyaya zukata, ko da kuwa a cikin fushi take ba ta ɗauke murmushi a saman fuskarta. Baya jin a rayuwarshi zai sake samun mace kwatankwacin Munibarsa. Hawaye ya ci gaba da sintiri a kan fuskarsa, a hankali yake furta, mai yasa mutuwa kika rasa wadda zaki ɗauka min sai Muniba? Mai yasa baki haɗa ni ba, baki haɗa mu lokaci ɗaya kin ɗauke mu ba? Lokaci guda ya lumshe idonsa yana tunano al'amuran rayuwarsu ta baya. Ya yi burin a ce Muniba ta haifi abin da yake cikinta. Yana ji a ransa da ƙyar idan zai iya sake aure. Wani irin nauyi ƙirjinsa ya yi har da ƙyar yake numfashi tun da al'amarin ya faru ya yi tunanin daurewa kawai yake yi. Yau kan al'amarin ya girgiza shi don ya fi ko da yaushe. Waya ya ɗauka ya kira wani abokinsa, kasancewar likita ne. Yana ɗauka ya ce, "Please Ma'aruf, ina buƙatar ka, ina wani condition." Daga haka ya ja jiki zuwa cikin falo ya kwanta flat yana mayar da numfashi. Ji yake kamar shi ɗin ma.
Rayuwarsa ta zo ƙarshe. Mintuna 20 ne suka kawo Ma'aruf gidan. Da sauri ya hau benen, nishin da yake ne ya sanar da shi inda yake. Da sauri ya ƙarasa wajen, ya ɗago shi cikin tashin hankali ya fara ba shi taimakon gaggawa, amma abin ya ci ganin idonsa ya fara kafewa, hakan ya sa da azama ya cicciɓe shi. Bai ji nauyinsa sosai ba. A asibiti Ammar ya jigata, hakan ya sa Ma'aruf tunanin ya kamata ya sanar da Alhaji Mansur halin da ake ciki, dama yana da lambarsa, hakan ya sa bugu biyu Daddy ya ɗaga, nan Ma'aruf ya sanar da shi. Hankalin Daddy a tashe yake faɗin, "Ka gaya min gaskiya Ma'aruf, ba mutuwa ya yi ba ko?" Ma'aruf ya ce, "Wallahi Abba bai mutu ba, amma dai yana cikin condition." Daddy ya saki ajiyar zuciya, "Okay. Allah ya shige mana gaba, za mu biyo jirgi yanzu insha Allahu." Yana kashe wayar ya kira Abban Munira ya sanar da shi su haɗu a airport, idan ya so a tafi da samari biyu a cikin dangi masu kula da lafiyarsa. Kada kuma ya sanar da kowa a cikin iyaye mata, saboda su mata ko da yaushe a ruɗe suke al'amarinsu. Tilas suka biya ta gidan Hakimi saboda ba sa tafiya sai da izininsa, wannan tun suna yara haka suke har zuwa yanzu ba su janye dokar Hakimin ba. Ya girgiza ƙwarai da jin batun, hakan ya sa ya ce shi ɗin ma da shi za a tafi, don bai ga abin da zai zauna ya yi ba da ya wuce ya je ya gano lafiyar jikan nasa. Sun so su hana shi amma sarai sun san ba zai hannu ba. Ƙarfe 5 suka isa Abuja, zuciyar Hakimi cike da tunani iri-iri barkatai, musamman ganin yadda jikin Ammar ɗin yake duk da ya samu sauƙin jikin. Zuwansu sai jifansu yake da murmushi, wanda da ka gani ka san a cikin zafin ciwo yake matuƙa da gaske. Hakan ya bayyana ƙarara a kan fuskarsa. Hakimi ya riƙe hannunsa yana matsawa cikin sigar zolaya abin da ba halinsa ba ya fara masa magana. "Haba kai kuwa sai ka ce ba namiji ba, mutuwar mace ta mayar da kai tamkar an ce maka mata sun ƙare a duniya, ka zama namiji mana." Murmushi ya saki kafin a hankali ya furta. Mata amma ba irin matata ba, matan ma suna suka tara, Mar'atu Saliha ce. Hakimi ya saki murmushi, "Ka yi haƙuri, ka yi addu'a, kada wannan ya tashi hankalinka, za ka samu makwafinta insha Allahu." Abba ya ce, "Da yardan Ubangiji kuwa." Gani suka yi ya fara wani irin nishi, da sauri Abba ya dafe ƙirjinsa ya ce wani saurayi daga cikin samarin ya kira likita. Dr. Ma'aruf da wasu likitoci suka shigo da hanzari suka fara auna shi kafin su yi masa allurar bacci. Sai da ya yi bacci sannan ɗaya daga cikin likitocin ya ce, "Yana buƙatar hutu, ya kamata a bar shi shi kaɗai. Zuciyarsa tana buƙatar hutawa don ta yi aiki sosai. Allah ya ba shi lafiya." Jin haka ya sa Abba ya ce su da Hakimi su tafi gida Ammar idan ya so a bar samari biyun da za su kula da shi. Hakimi ya bi su jikinsa a sanyaye don yana tunanin kamar zai rasa Ammar ɗin ne shi ma. Zuciyarsa ta ɗamfaru da son aikata wani al'amari kafin a kai ga ƙurewar lokaci. Munira da murmushi ta tari Aisha suka rungume juna amma ba cikin walwala kamar yadda suka saba ba. Munira ta zauna a gefen gado haɗi da zuba tagumi hannu bibbiyu. Ita ma Aisha zaman ta yi tana janye mata tagumin. Ki yi shiru zuwa ɗan lokaci, kafin daga bisani Aisha ta saki ajiyar zuciya. Yi haƙuri Munira, ita da ta yi shahada. Munira ta girgiza kai. Ba wannan ba ne damuwarta illa yawan mafarki da marigayiyar take. Cikin murmushi take ce mata, "Munira, kada ki manta da alƙawarin mu. Munira, kada ki manta wasiyata." Shi ne abin da ya tsaya mata, anya za ta iya cika burin 'yar uwarta da wasiyar da ta yi mata na auren mijinta? Ta runtse ido tana tunano mafarkin, fuskar 'yar uwarta fal da damuwa. Aisha ta dafa kafaɗarta amma ta gaza furta mata komai. Ta san ba wata kalma da za ta yi tasiri a zuciyar Munira da ta bar tunanin Muniba. Bahaushe ya ce ɗan uwa rabin jiki, balle shaƙuwa irin ta Munira da Muniba da suka shaƙu tamkar shaƙuwa irin ta 'yan biyu masu kama waje ɗaya. Kiran da Mami ta ƙwala musu ne ya sa suka yi saurin miƙewa, tana murmushi ta ce musu, "Sai yamma." Ba ku tafi shopping ɗin ba? Munira cikin sanyin murya ta ce, "Yanzu za mu tafi." "To maza ku yi azama kada a manta da ni a shopping ɗin. Arabian perfumes nake so masu ƙamshi." Ta faɗa tana sakin murmushin ƙarfin hali. Tunanin wacce take masifar son Arabian perfumes ya faɗo mata, wato Muniba. Ita kanta Munira abin da ya faɗo ranta kenan, sai dai ta yi saurin basarwa tana kallon Mamin tare da amsa mata, "To Mami." Cikin matuƙar sanyin murya Mami ta miƙa mata key ɗin motar. "Banda tuƙin ganganci," ta faɗa tana ja mata karan hanci. Da sauri suka fice suna ɗan dariya.
Kwanan Hakimi 2 a garin Abuja, da ya ga yanayin jikin Ammar ɗin da sauƙi ya ce zai taho, su ma su Abban tafiya za su yi tunda su Auwal suna kula da shi. Fara'a Fulani ta tari Hakimi tana tambayar jikin Ammar ɗin. Hakimi ya ɗan ja numfashi wajen faɗin, "Alhamdulillahi, yanzu kam da sauƙi, yaron kam ya sha jiki, sai dai fatan samun afuwar Ubangiji." Fulani ta jingina kai, cuta kam dole, Ammar ya yi ta samun mata kamar Muniba. To mai saurare, a nan za mu dakata, sai shiri na gaba.